Akwai manyan sharuɗa guda tara ga duk musulmin da zai addu'a. Idan ya cika su, insha Allah ta'ala Allah zai karɓi addu'arsa. Amma in bai cika guda taran nan ba, bai da tabbacin za a karɓe su. Shar'i na farko shine Allah ya du'u illa Allah azza wa jal. Kar mutum ya roki kowa sai Allah. Kar ka zo kana cewa ya Allah, Allah ka sa wane ya bani. A'a, ya Allah ka bani. Tun roƙon asali Allah kake roƙo, shi Allah ya san ta ina zaka samu. Shi yasa manzon Allah yake cewa wa idza sa'alta fas'alillah. In za ka yi roƙo to roƙi Allah. Wannan shine sharadin farko. Domin a wani lokaci kana roƙon han Allah ba ni, amma zuciyarka na tana Allah juwa ne, shi kake gani a cikin addu'ar, amma Allah kake roƙo. To ai ba Allah kake roƙo ba. Tun asali ka ga Allah kake roƙo a zuciyarka, ka san yanzu da Allah kake roƙo. Ka iya shigo da wani dan adam da kake ga Allah zai yi aiki da shi wajen biya maka buƙata, amma kar ka samu yaƙinin shine mai yi, shi sababi ne, Allah ne mai bayarwa. Na biyu kuma ay yatawassal ila Allah azza wa jalla bi ahadi anwa'i tawassul al mashru'. A cikin addu'a idan za ka yi, ka riƙa tawassuli da nau'ukan tawassuli wanda ya halatta a shari'a. Tawassuli shine tsani, ka hau tsani ka isa zuwa ga bukatarka. Shine in ka zo addu'a din kaman ka ce ya Allah, muna sallah, muna azumi, muna zakka don neman yardarka. Ya Allah, muna biyayya ga iyaye don neman yardarka. Ya Allah, ka biya mana bukatunmu. To wannan shine tawassuli. Ka kira wasu ayyukanka na alkhairi da kake yi don neman yardar Allah, sai ka ce Allah, duk wannan dan kai nake yi, ya Allah a taimaka a biya mana wannan buƙata. Tawassuli ya halatta kuma ka roki wani mutum da kake ga bawan Allah ne, a ce akar makalla ko ustazuwa ne, don Allah a tuna da mu cikin addu'a. Ya halatta a roki wani mutum ya taimaka maka da addu'a. Ba wai ka ce Allah ba dan wani ba, sai dai ka roki shi wannan ya maka addu'a. Don sahabbai sukan zo su roki manzon Allah ya musu addu'a, kamar mimbarin da ya hawa yake khutba, wani balarabin kawai ya zo shi ya annabi ya mana addu'a Allah ya ruwa, kuma annabi ya daga hannu ya addu'a. Kaga ya roki annabi ya addu'a ne. Ya halatta ka roki wanda kake ga Allah zai amsa addu'ar sai maka. Ya halatta ka roki Allah da sunayensa masu daraja, tawassuli ne. Alhayyu alqayyum misali, asma'ullahi al'azam. Wannan shine nau'i na biyu. In za ka yi addu'a ka riƙa roƙon Allah da wasu ayyukanka na alkhairi ko sunayensa masu daraja, ko kuma ka roƙi wani salihin bawa ya maka addu'a. Na uku kuma tajannub al-istijal. A cikin addu'a dole ka nisanci gaggawa. Kar ka riƙa yanzu yanzu sai an baka, ya Allah ba ni yanzu. Kana ɗaga hannun kaman za a jefo daga sama, kana miƙe, Allah ba ni ba ni ba, ya Allah ba ni ba ni ba ni. Wannan ba daidai ba ne a sunna. Babu istijali, Allah shi ya san yaushe ya dace a baka. Hadisi ingantacce manzo Allah ya ce yustajabu li ahadikum ma lam yu'ajjal. Ana amsa wa ɗayan ku matuƙar bai yi gaggawa ba, amma in ya gaggawa ba za a amsa masa ba kenan, babu tabbas. Amma matuƙar baka yi gaggawa ba cikin addu'a, annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce Allah subhanahu wata'ala zai iya amsa maka. Na huɗu shine ayyadu Allah azza wa jalla biduni ithm wala qati'a. Mutum ya roki Allah addu'ar da babu zunubi babu yanke zumunta a cikinta. Shine kar ka riƙa roƙon Allah kuma haramu. Duk abin da zaka roƙa kar ka yi addu'a ta haramu. Ka riƙa cewa ya Allah ya sa duk Abuja babu wanda ya kai ka iya shan giya. Kaga wannan addu'a ai bata yi ba. Ko ka riƙa addu'a ya Allah, Allah raba tsakanin wani da uwarsa, ko Allah ya raba tsakanin wance da mahaifiyarta. Wannan kaga akwai yanke zumunta. Annabi ya ce irin wannan addu'a Allah subhanahu wata'ala baya amsa. Yace yustajabu li abdin ma lam yad'u bi ithmin wala bi qati'ati rahim. Ana amsa wa ɗayan ku matuƙar bai yi addu'a da zunubi ko da yanke zumunta ba. Na biyar kuma shine husnul zanni billah. A cikin addu'ar dole ka kyautata zato zuwa ga Allah. Kar ka riƙa addu'a ka riƙa tunanin Allah ya share ka. A kullun zatonka ga Allah ya zama mai kyau ne. Don hadisul qudus annabi ya ce Allah ya ce ana inda zanni abudi, ni ina wurin da bawa na yake zatona. In kai wa Allah zaton alheri sai ka samu alherin. In ka muzanta zato kuma kana ga an share ka, to sai a share ka. Kuma a wani hadisi annabi ke cewa ud'u wa antum muqinuna bil ijaba. Ku riƙa addu'a kuna da yaƙinin za a amsa muku. In kana addu'a kana kokonto, Allah baya bukatanta. Allah yana karɓan addu'ar wanda yake yi ne yana me? Yana da yaƙini a ciki. Na shida kuma hudurul qalb, shine in kana addu'a dole ka riƙa bijiro da zuciyarka Allah kake roƙo. Kar kana addu'a kuma kana tuna abun buɗe bakin, na je buɗe baki me zan ci da me zan fara. Shi kaɗai na addu'a, gangan jikin ne ke amma zuciyar ba ta wurin. In kana addu'a ka yi addu'a ka mai da hankalinka ga Allah. A kai matakin da wani zai taba ka ma baka ji an taba ka ba, saboda hankalinka na wurin Allah. Ka wayi gari wani ya zo na ce maka Malam Muhammadu baka ma je na kiranka ba, saboda kana tsakiyar addu'a kana gana kana ga Allah damuwarka. Shine ana ma yi baka san ana yi ba. Amma kar ka wayi gari kana addu'a ko sauro ne wuce gaba gare ka ka gan shi, ka ga yadda ya sama ya kasa duk ka ga wannan, ba haka za ka riƙa yi ba. Ya zama tadi ake a gefen ka, ba ma da kai ake ba, ka ji me ake yi. Ashe zuciyar ba a wurin Allah take ba. Shi yasa dole idan kana addu'a sai ka yi hudurul qalb. Shi yasa manzo Allah ke cewa wa alamu anna Allah La yastajibu du'a'an min qalbin wahin. Allah baya amsa addu'ar wanda yake zuciyarsa na wofe. Kana yi zuciyar na wani, Allah baya buƙata. Sannan na bakwai, itabatul Ma'qil awil ma'kul, mutum ya kyautata abincinsa da yake ci. Allah yana karɓan addu'ar wanda yake cin halal ne. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Ga hadisi a cikin arba'una hadith, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, har zuwa gaba. Fa zakara ar-rajula yutilu safara ash'atha akbara yamuddu yadayhi ila sama, ya rab ya rab, mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram. Yace fa anna yustajabu la. Ta yadda Allah ya amsa masa? Komai nasa haram. Na takwas kuma, tajannub al-itida, dole ka nisanci wuce gona da iri ko ta'addanci a cikin addu'arka. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya karantar da mu idan za mu yi addu'a kada mu riƙa yin ta'addanci. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya. Sai kuma ya ce me? Innahu la yuhibbul mu'tadina. Duk wanda ke addu'a yake wuce gona da iri, Allah subhanahu wataala baya amsa masa. Suratul Araf aya ta 55. Ka riƙa addu'a ta zalunci, ya Allah ka halakar da su wane, ya Allah kai kaza, ko babu dalili, Allah baya karɓa. Ko kuma ka riƙa addu'a ta wuce gona da iri, misali ka zauna kai kadai, ka san an turo annabin ƙarshe, ka ce ya Allah ya sa ka zama annabi. Wannan yayi? Allah baya karɓa. Ko kuma ka ce ya Allah, Allah ka sa, ka ce Allah ya sa asara kanka, amma kuma ka riƙa rayuwa a haka, kana ci kana sha, yayi? Allah zai iya rayar da kai babu kai, amma me yasa zaka roki abin da ba zai yi ba? Ko kuma kana zaune masallacin Annur ka ce ya Allah, daga nan zuwa a sha ruwa, Allah ka sa zama shugaban kasan Amerika, yayi ma'ana? Ai kai ka san kai ta'addanci. Haka kawai kana zaune a Annur a cikin Abuja Wusatu, kuma shikenan sai a ce kai ne shugaban kasan Amerika. Sai na tara kuma, ka riƙa yin addu'a. A lokacin da kake addu'a kada ka manta da wani abu na wajibi, shine kar ka wayi gari kana addu'a baka tashi ba, kuma wasu suna sallan farilla, kuma kai baka yi farillan ba. Addu'ar Allah ba zai karɓe ta ba, babu tabbacin za a karɓa. Shine kar ka yadda dalilin addu'ar ka bar wani abun da yafi addu'ar muhimmanci a lokacin da kake yin ta. Irin abin da ya faru da Juraiju, ya bar mahaifiyarsa ya share ta, ya tsaya yana sallah qiyamul laili na nafila, yana addu'a, Allah ya jarrabe shi, kamar yadda za a sayi Muslim. Waɗannan sharuɗa guda bakwai in ka cika, muna guda tara in ka cika, muna fatan Allah subhanahu wata'ala zai amsa maka. Allah ya amsa mana addu'o'in mu. Nau'in sihiri da yawa, akwai sihirul junun, a ji a yi sihiri a mai da mutum mahaukaci. Akwai sihirul hawatif, akwai sihirul nazif, kawai mace a sa ta yi ta bleeding kullum, ba ta iya sallah, kullum cikin bleeding take. Akwai sihirul khumul, akwai sihirul marad, a sa mutum cuta a riga mai duk yawon duniya a rasa mai ke damunsa. Duk yawon duniya sukan yi sihiri a sa mutum ƙwarya ma a ciki, zama babu daɗi, kawai ƙwarya ce a ciki. Duk waɗannan nau'in sihiri ne, kuma duka da aljanu ake, kuma ba a yi dole sai an kafirce wa Allah, amma an yi imani da Allah baya iya yiwa. Daga cikin sihirin tafriq da ake iya gane raba tsakanin miji da mata, me yasa aka kira shi a nan Qur'ani bayan akwai sihiri da yawa? Saboda daga cikin mafi munin sihiri a duk duniya, mafi girma, mafi illa, shine a yi sihiri a raba miji da mata suna zaune lafiya. Shi yasa ga hadisi a Bukhari da Muslim, hadisi ne mashhuri mun sani, cewa inna shaytan yaba arshahu alal ma fa yab'a sarayahu. Shaytan zai zo ya zauna akan ruwa, sai ya tura rundunonin yaƙin sa, kowa ya je, ku je ku batar da mutane. Wani sai ya zo ya ce ai na sa wani yayi zina, sai ya ce ba laifi, amma aikin ka ba babba ba ne. Wani sai ya zo ya ce na sa wani yayi sata, to aikin dai ba babba ba ne. Sai wani ya zo sai ya ce ai da naje ban rabu da wani ba, sanda na raba shi tsakaninsa da iyalinsa, na sa gaba, babu zaman lafiya, ko na raba auren. Sai shaidan ya ce ku matso da shi, fa yuqarribuhu ilai. Sai shaidan ya ce kai, ai kai ne babba, matso kusa, matso kusa. Sai ya bashi wajen zama, sai ya ce ni'ima anta, kai madalla da kai, duk masu aikin nan babu wanda ya aiki irin naka. Saboda dole sai an zauna lafiya a cikin aure ake haihuwa. Yanzu duk nan ai albarkan aure ne da haihuwa, ko akwai wanda ba albarkan aure aka same shi ba? To duk annabawan da Allah ya turo mana, in ka cire Annabi Adam da Annabi Isa, wane ne ba albarkan haihuwa aka same shi ba? Duk wani mutumin da kake ga alherin sa zaka daga ka ce muna alfahari da wani a duniya, aure aka haife shi. Shi sa a ciki akwai alheri da yawa a aure, to shedan baya so. Shi sa a duk sihiri daga cikin mafi muni shine sihirin da ake raba miji da mata, ko a raba auren, ko kuma su waye gari ba sa ƙauna, ba sa jin daɗin juna kwata-kwata, kuma ana wannan sihirin. Daga cikin alamar da ake gane sihiri, kamar yadda Dr. Wahid Abdulsalam Bali hafizahullah ya faɗa, shine za ka ga na farko babu wani dalili mai ƙarfi sai ka ga ƙauna ta koma ƙiyayya kuma mai muni. Shi ya san kowa sadan suna son junansu, amma yanzu babu wani dalili mai ƙarfi. In ka zauna da shi babu hujjan ƙiyayya, in ka zauna da ita babu hujjan ƙiyayya, amma babu kuma ƙaunar yanzu.
Alama na biyu da ake iya samu shine zama idan suna mu'amala haka ta aure tsakaninsu da juna ta shari'a, babu wanda ke jin daɗin ɗan uwansa. Alama na uku shine ɗan ƙaramin abu sai zama dalilin fitina a gida. Haka kawai yayi alwala, ajiye takalmansa a bakin falo, yana sallah, ta taka takalmin. Akan wannan aka yi ta bala'i akan taka silifas ɗinsa. Ko kuma ta dafa masa wani ɗan abinci, ya ce ta je ta yi kunu, sai ta ɗan yi kunun shuga ya ɗan yawa a ciki. Yau wata 3 ba sa magana. Me? Saboda ai ta sa sugan da ban ce da saka ba cikin kunu. Shine abin da bai ta kara karya ba sai ya wanzar da gaba tsakani. Duk yana daga cikin alamar sihiru tafriq, raba miji da mata a aure. Na daga cikin alama, idan ya fita sai ta ji gidan yana daɗi, yana dawowa sai ta ji ba ta jin daɗi. Shi idan ya fita hankalinsa ya kwanta, yana dawowa gidan sai ji gidan babu daɗi. Ka waye gari gidanka baya maka daɗi, yana daga cikin alamar sihirin raba aure. Yana daga cikin alamar sihirin raba aure shine matar da bata kai taka daraja ba a waje tana burge ka, amma taka kuma kowa ya gani zai ba kai kuma bata burge ka. Yana daga cikin alamarsa shine kowa zai yaba mijinki amma ke ba ta ga kansa, ko kuma kowa zai yaba matarka amma kai baka ga kyanta. Duk waɗannan malaman sunna suka ce daga cikin alamar sihirin raba miji da mata. Wani lokaci a raba auren, wani lokaci kuma a raba soyayyar da ke tsakaninsu, shine sihiru tafriq. Sheikh Wahid Abdulsalam Bali hafizahullah a Misra ya ce ya taba zuwa Saudiya wani lokaci, aka kawo wata mace da aka mata sihirin. Da ya zo shi yana ganawa da ita, sai fahimci akwai sihiri, sai fara karanta mata Qur'ani. A wurin sai zama aljanun sihirin sun taso, saboda da aljanu ake. Aljanin na tashi, malam ya ce sai na tambaye shi, me sunanka? Sai ya ce Shiqwan, sunansa Shiqwan. Me ya haɗa ka da ita? Yace sihiri aka yi. Sai ya ce masa, zan roƙe ka abu ɗaya. Sai ce kar ka roƙe ni, in ji aljanin. Me yasa? Yace ko ka faɗa ba zan yi ba, ba zan rabu da ita ba. Me dalili? Ce ni ba zan rabu da ita ba. Sai ce ba wannan nake buƙata ba, ina so na kira ka zuwa ga imani da wani abu ne. Sai ce to faɗi dai mu ji. Sai fara yi wa aljanin wa'azi akan kaɗaituwar Allah kaza kaza. Sai ce a shi bai da Allah ɗaya ba, Allah uku ne. Sai ce kai ban nasare ne? Sai ya ce eh. Yayi ta masa nasiha, malam ya ce muka ɗauki tsawon lokaci har muka yi debate da shi. Daga ƙarshe sai gamsu shi musulmi ne, ya ce ya yi da musulunci. Ya ce sai na musuluntar da shi, ya yi kalmar shahada. Sai na ce to mu je gaba, tun da ka musulunta, a musulunci zalunci haramun ne. Ya ce suka yi ta buga, ya gamsar da shi shiga jikinta da kai haramun ne. Ya masa nasihu, sai jikinsa ya sanyi. Sai ya ce masa to yanzu da kace ka musulunta, zan roƙe ka abu ɗaya. Ya ce za ka gaya mun gaskiya? A ƙa'ida aljanu mafiya yawa makaryata ne, sai ka nutsu ka iya gane gaskiya suke faɗa ko ƙarya. Ya ce sai ta jansa sai fahimci gaskiya yake faɗa ba ƙarya ba. Sai ya ce masa amma fa kar ka yaudare ga aljanin. Sai ya ce baka ka in yaudare ka ba. Sai ya ce za ka fita a jikinta? Sai ya ce zan iya fita saboda wa'azin da ka min, walakin. Sai ya tsaya. Sai ya ce amma. Sai ya ce me kake nufi da amma din? Sai ya ce amma saboda ba ni ɗaya ba ne, akwai wasu aljanu da suke gadi na, in na fita a jikinta sun ce za su kashe ni. Yanzu ni ita ce matsalata, ni wa'azin da ka mun yamu, amma suna kewaye. Ce ina suke? Sai ce suna kewaye yanzu da muke tare da kai a nan, duk sun zo sun tsaya su ga me zai faru. Ya ce da masa nasiha, sai ya ce to zan baka makamin da Allah zai kare ka da shi. Ya ce haka muka zauna, sannan na koya masa ayatul kursi ya iya ta, na koya masa azkar qul huwa falaq ila sai ya iya. Sai ya ce to zan raba ka da zaka fita a jikin da insha Allah ba za su yi nasara akan ka ba, daga sun nufe ka karanta ayatul kursi. Kuma sai ya ga haka aljanin da ya fita a jikin ta ya koma gefe, da suka nufe sai ya ci ayatul kursi sai suka watse, sai suka gagara cutar da shi. Sai ya ce masa eh haka ne, sun gagara nasara a kaina. Sai ya ta masa gargaɗi, sai ya ce ina aka binne abin sihirin? Sai ya ce ai sihirin a gidan nan aka binne, a cikin gidanta, amma ba sa bari in san wurin dan kar ni ma na gaya maka. Idan na gane ina aka binne shi fa aljanin, sai a canja sihirin zuwa wani wuri a ɓoye shi. Haka aka yi ta yi, aka yi ta yi, ba a gane ba. To tukunna haka ya bi mataki mataki har Allah subhanahu wata'ala ya bata lafiya. To wannan ɗabi'a ce na ana iya mace sihiri, ana iya wa namiji sihiri, ana iya a wurin aiki, ana iya yi a makaranta, ana iya yi a kasuwanci, ana iya a sana'ar hannu, a gona. Idan gonar ka ta fito wani yabanya mai kyau, wani zai iya maka. Yadda kake damuwa matsalar ka shine gaban ka, wani kuma damuwarsa kai ka tsole masa ido. To yasa addini ya ce sihiri haramun ne, yana kaiwa ga kafirci. Wannan kawai misali ɗaya na baku. To ana yin sihiri a raba miji da mata. To shi yasa ka'ida da gaske ana iya yin ruqya ash-shar'iyya, a yi ƙoƙarin cire aljani a jikin mutum. Ana iya karanta lokaci ayoyin ibtalu sihir a ruwa a karanta.